Ƙasar ɗin in ka zo garin ku ne, amma ka je cirani wani gari, misalin garin ku kana zaune, sai kai tafiya na cirani. Da ka je cirani din, sai ka samu wurin zama, ka ce kai ni zan kaura zan dawo garin nan, zan kaura zan dawo garin nan. Idan ka taso za ka dawo garin ku, sai tafiya ta same ka, za ka wuce garin naku. To tun da kai niyya za ka kaura, to in ka sauka bayan gari a garin naku za ka yi kasaru har ka wuce inda za ka. In ka shigo gari ba za ka yi kasaru ba. Za ka sallar kasaru sunna ce mai ƙarfin gaske. Idan mai zaman gida in ya yi limanci ya cika sallah, wanda yake bin bayansa yana da halaye daban-daban. Hali na farko an ce zai cika wujuban, tunda ya bi limami mai cikawa, lallai ya cika, na ɗaya kenan. Na biyu suka ce a'a, yana da dama ya sallan jam'i ya samu falalan jama'a kuma ya samu falalan ƙasar ɗin. Yaya zai yi? Sai ya bi limamin, in sun yi raka'a biyu, liman ya tashi zai ƙaro guda biyu, shi ya zauna ya ta yin tayya, sai liman ya ƙaro guda biyu ya zo ya yi sallama, shi ma sai ya yi sallama. Akwai kuma wasu halaye guda biyu da aka bayar har yanzu. Suka ce, to ai me zai kai shi haka? Idan ya yi raka'a biyun sa, liman zai ciko tasa, ya yi sallama ta rabon sama da ba shi sallarsa ta kare ba. Ai haka ake yi a cikin salatul khawfi. Wanda suka ce a to ya yanke mana, tun da yake karanta sura ba dole ba ne, ya bar liman sai ya yi raka'a biyu, zai tare shi a hanya su karasa raka'o'i guda biyu. Duk dai wannan yana yi. Ubangiji yana cewa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك، لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم وإن كان بكم أذى من مطر لو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله كان بما تعملون خبيرا. Idan ya Rasulullahi, sallar tsoro ɗin nan, salatul khawfi, in kana cikin su, yadda za ku yi sallar, to kai ka zama limami kamar yadda kake kullum. Amma yanzu yadda za a yi, sai ka raba jama'ar ka gida biyu, domin an yi salatul khawfi din farkon ta Usfan. Kafurai sun zo suna kusa ga Khalid bin Walid, shi ne jagora. Suka yi sallar azhar. Bayan sun yi sallar azhar, sai kafirai suka ta ciza yatsa, suka ta ciza yatsa: ga waɗannan mutane sun ba mu baya, bayan su a kife, me yasa ba za mu far musu ba?
Lokacin da suka sunkuya ɗin nan, suka kai goshin su kaza, me ya hana mu far musu mu kare mu gama da su a wannan lokaci? Kai, mun bar dama ta tsere mana. Sai wani daga cikin kawai ta, ku dakata, ko wata sallah sun fi son ta ma kan matansu da 'ya'yansu, dukiyoyinsu, in an jima ita ma za ta zo. To idan lokacin ya yi, in sun yi sujada sai mu rab mu far musu gaba ɗaya. Wato sallar la'asar kenan. Sai aka saukar da wannan aya tsakanin sallar azhar din da sallar la'asar. Sai Ubangiji na cewa, wa idza kunta fihim, in kana cikin jama'a, faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, sai ka raba jama'ar kashi biyu, kashi ɗaya su yi sallah tare da kai, kashi ɗaya su fuskanci mayaka. Idan ka yi sallah raka ɗaya tare na farkon, sai in ka tashi ka tsaya ka gama ta, sai ka musu ishara su ciko raka ɗaya su koma wajen yaƙi. Waɗancan kuma su taso su zo su tsaya a bayanka, ka yi raka ƙarshe da su. In ka yi sallama su tashi ciko raka ɗaya. Yadda za ku yi kenan. Haka aka koya mana salatul khawfi din, ko da yake akwai maganganu da dama a ciki, amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi salatul khawfi, an ce ya kai sau 20 daban-daban, sallallahu alaihi wasallam. Faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Idan suka yi sujada sai su zo suna bayan ku, masu yaƙi suna bayan ku, suna tsaye suna fuskantar makiya abokan yaƙi, wannan ku suna sallar su. Wal tati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka. Idan sun yi raka ɗaya da kai, ka tsaya ka jira wancan su zo, wannan ka musu ishara su ƙarasa raka'a su, wancan ku sai su dawo su bi ka, ka ƙarasa raka ɗaya da su, sannan in ka yi sallama su ciko raka ɗaya. Haka za ku yi. Wadda allazina kafaru law takfuruna an aslihatihim wa amtiyatikum fa yamiluna alaykum mailatan wahida. Abinda kafirai suke so, ku yi sujada, in kun yi sujada su auku a kanku da ku da kayanku duk gaba ke ɗaya, su mallake abin da suke so. Law taghfuluna, don ku rafkana, wato ku shagala, ga kayanku ga bayanku a kife, su zo su far muku. Fa yamiluna alaikum mailatan wahida wahida, su juyo a kanku juyawa ɗaya, su gama da ku, wai abin da suke so kenan. Wadda allazina kafaru law takfuruna an aslihatihim wa amtiyatikum fa yamiluna alaikum mailatan wahida wa la junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tada'u aslihatahum wa khudhu hidrakum. Babu laifi gare ku idan an yi ruwa, kaya yayi nauyi, komai yayi nauyi, to ba laifi ku ajiye kayanku, ko rashin lafiya. Aw kuntum marda an tada'u aslihatahum wa khudhu hidrakum. Amma ina umurta ku koyaushe ku riƙe kayan makaminku, ku riƙe kayan makaminku, ku zauna cikin shirin ku koyaushe. Inna Allah a'adda lil kafirina azaban muhina. Kafirai Allah ya tanada musu azaba mai wulakantarwa duniya da lahira.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
إذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إذا قضيتم الصلاة، in kuka gama sallar, kun yi ta kun gama, fadhkurullah, ku yi ta ambaton Allah, ku yi ta zikiri in kun gama sallah, ku yi ta zikiri in kun gama sallah. Idza qadaytumus salata fadhkurullah, ku yi ta ambaton Allah, ku yi ta zikiri qiyaman, ko kuna tsaye, wa qu'udan, ko kuna zaune. Fadhkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ko kuna kwance, ku yi ta zikirin Allah, ku yi ta zikirin Allah, domin shi da sifan ulul albab. Ulul albab masu hankali, Allah yana kiran masu hankali, masu zikiri a tsaye, a zaune, a kwance, su ne masu hankali a wurin Allah. Ulul albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wa ala junubihim, su ne ulul albab.
Nan ko ya ce fa iza qadaytumus salata, in kun gama sallah, fazkurullah, ku ta zikirin Allah, qiyaman ko kuna tsaye, wa qu'udan ko kuna zaune, wa ala junubikum ko kuna kwanci. Fa iza ma'anantum faqimus salat. Idan sallar tsoro din ta kai matuka, ana bugawa juna, ana bugun juna, an rasa waccan damar da za a raba mutane su kasu kashi biyu din, ta zama ana doke-doke. To nan kowa sai ya sallarsa akan dabbarsa yadda ta samu duka yi ta haka nan. To idan ma'anantum, amma in hankalinku ya kwanta kun natsu, faqimu sala.